Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Afnan take cewa sannan Janar ya ɓoye tsohon minista a wajensa ba tare da hukumar 'yan sanda da kotu ko ta 'yan jarida sun samu labari ba tsawon kwana 14. Sai da hukumar 'yan sanda suka gano da kansu suka tura ma shugaban ƙasa leta a kan abin da ke faruwa, sannan ya sa aka sake su. A yanzu haka suna asibiti ana ba su taimakon gaggawa. Ɗaya ma ba tare da ya san inda hankalinsa yake ba yanzu haka. Da wannan hujjojin nake son ita kotu da ta dubi halayyar shi tsohon minista tun farkon tasowarsa. Bincike ya nuna mutum ne mai gaskiya, riƙon amana da kuma dattako. Tun da yake a kan muƙaminsa ba a taɓa samunsa da wani laifi wanda ya saɓa ma doka ba. Ta yi shiru sannan ta rankwafa ta ce, "Na gode mai shari'a," ta koma ta zauna. Alƙali ya ida 'yan rubuce-rubucensa sannan ya ɗago yana faɗar, ko lauyan wanda ake ƙara yana da abin da zai ce? Ya miƙe ya gaishe da kotu sannan ya fara da hujjojin da Barista Afnan ta bayar ba abin kamawa ba ne, domin kuwa kamar wata tatsuniya ce ta shirya. Ina roƙon kotu da ta sa a kawo min mutane biyun da ake zargi domin na musu wasu 'yan tambayoyi. Alƙali ya ce, IG Sadiya Muhammad Mai Nasara, muna buƙatar a kawo mana marasa lafiyan da ake tuhuma ko da kuwa a cikin keken marasa lafiya ne. Daga nan zuwa ranar 8 ga wannan watan. Daga nan kotu ta watse. Zaman kotu zama ne da ya halarci manyan 'yan jaridu, don haka ko da aka tashi, 'yan jarida suka yo kansu don su ji ta bakin Janar da kuma Barista Afnan tare da IG don su samu abin da za su rubuta domin ɗauke hankalin jama'a da shi. Sai da suka yi da gaske sannan suka kuɓuta daga tambayoyin 'yan jaridar. Suka faɗa mota, direba ya ja su, sauran motocin 'yan sanda suka nufo musu baya. Suna jiniya tamkar za su tashi sama. Sadi ta dubi Afnan ta ce, za ki zauna a mota ne yanzun. Na je gida na ɗauko masa fasfot ɗinmu. In je gida na ɗauko mana fasfot ɗinmu, don dama na riga da na samar mana biza, za mu wuce Libya ne yanzun. Don a yanzun rayuwarmu tana cikin hatsari ne, sannan daga nan zan ɗauki mota na ɗauki marasa lafiyar na wuce da su wani ɓoyayyen asibiti wanda ba kowa ya san da shi ba, domin su ma za a iya zuwa a yi musu illa. Ba na son kowa ya sani ko da cikin jami'aina ne, shi ya sa zan tafi da kaina. Minti 30 ya yi yawa zan dawo. Ta buɗe motar da sauri ta fice. Zuciyar Afnan ta gama tsinkewa da al'amarin. Satinsu guda a ƙasar Libya Sadi ta samar musu wani namijin lauya daga can ana ce masa Barista Shaldo, lauyan kasuwa ne. Ana gobe za a koma kotu suka dira a Naija, shi ma ba su dira a gidan Sadi ba. A wani tsadadden hotel suka sauka. Sadi ta tafi a sace ta dubo marasa lafiyan. Abban Afnan ya samu sauƙi ba laifi, inda duk an ɗaɗɗaura shi a inda ya samu karaya, duk da ba ya iya yin komai amma ya samu sauƙi sosai tunda har yana iya magana, kuma idan an ba shi abinci yana ci ba laifi. Kamanninsa sun fara dawowa. Sai dai Adnan ne har yanzu bai farfaɗo daga suman da ya yi ba. Tamkar wancan lokacin kowa ya hallara a kotun. Barista Ashir Shehu ya miƙe bayan ya nemi izini daga wurin alƙali ya nufi inda Aliyu yake kwance cikin keken asibiti ya ce, ranka shi daɗe tsohon minista Aliyu Musawa, ko za ka iya faɗa ma kotu shekarunka da kuma aikin da kake yanzu? Aliyu ya ce, ni sunana Aliyu Musawa, ina da shekaru 52, na yi karatuna a firamare da sakandare a Kano. Sannan na tafi Jami'ar Bayero da ke Kano wato BUK. A nan na kammala digiri ɗina. Mahaifin matata Alhaji Muftahu babban ɗan kasuwa ne, shi ne ya taimaka min wajen kammala karatun nawa. Ina tare da shi a matsayin yaronsa har ya sama min aiki a wani banki a matsayin manaja, ya kuma ba ni auren 'yarsa. Daga baya ne na ajiye aikin da kaina. Ba wani ne ya sa ni ba, na shiga harkar siyasa. Barista Shehu ya ce, amma me ya baka sha'awar shiga harkar safarar cocaine? Barista Shaldo ya miƙe da sauri ya ce, ya mai girma mai shari'a, ya kamata Barista Shehu ya iya bakinsa domin kuwa shi mai tuhuma ne ba wai ya yanke hukunci ba. Alƙali ya ce, a kiyaye barista. Ya waigo yana gode wa ya mai shari'a sannan ya canza tambayar da faɗar, lokacin da aka kama ka an ɗaɗɗauki hotunanka da akwatunan hodar cocaine.
Ko kuwa za ka iya cewa ba kai ba ne? Ya girgiza kai cike da takaici sannan ya ce, wannan ba gaskiya ba ne. Asali ma na zo Abuja domin ganawa da shugaban ƙasa ne. Misalin ƙarfe 12 na dare. Jirgin huɗu na bi zuwa garin Kano. Kwatsam sai na ga ana bincike, ban damu ba saboda na san ba na tare da wani mugun abu ko na rashin gaskiya, amma me zai faru? Kawai sai suka doshe ni da wata ƙaramar jaka, wai tawa ce, ga shi tana ɗauke da hodar cocaine da bindigu har guda biyu a ciki. Wallahi ban san da wata jaka ba, asali ma ni tawa ƙarama ce ba ta kai wacce suka kawo min wai a cewarsu tawa ce ba. Amma za a iya zuwa a binciki ma'aikatar filin jirgin da waɗanda suka bincike ni kafin na shiga jirgin. Duk wasu shaidu da ake buƙata a wajensu za a samu, amma ni ba mai ha'intar ƙasa ba ne, ba na cutar ƙasata. Asali ma ba na tare da macuta. Lauyan ya ce ga shi kuma kamanninka kamar wani na Allah. Amma lokaci guda an kama ka da farautar ƙananun yara. Ga shi ka aikata aure kan aure. Ka ɗaura ma 'yarka aure da amininka, ka kuma koma ka ba ma abokin hulɗarka. Ya ce ko kaɗan wannan makircin matata ce, amma da bakina ban furta ma Janar cewa na ba shi 'yata ba, asali ma ban san yana zuwa wajenta ba sai daga baya take faɗa min. Na taka ma abin birki, amma da yake zuciyar matar tawa a ƙeƙashe take, hakan ya sa ta ƙi saurara ta. Barista ya ce kenan kana nufin ba da yawunka aka ɗaura auren nata ba kenan? Shi ya sa ka koma ka sake ɗaura ma wanda kake so? Ya ce ko kaɗan, ni dai na san na tura yarana can dangina, inda suna zuwa mahaifina ya ce me za a jira. Washegari aka ɗaura auren nasu ranar Laraba. Aka yi walima Alhamis, inda daga nan na taho Kano, daga Kano na wuce Abuja, wanda daga nan kuma wannan al'amarin ya ritsa da ni. Lauyan ya ce to na gode, ya koma ya zauna. Daga nan Barista Shaldo ya taso cikin ƙasaita irin ta manyan lauyoyi. Ya ce ya mai girma mai shari'a, ina son a kawo min Hajiya Nafi, matar tsohon minista, domin ina son yi mata wasu 'yan tambayoyi. Alƙali ya ce idan Hajiya Nafi tana tare da mu, kotu tana buƙatar ta yanzu yanzun nan. Nafi ta dafe ƙirji ta ce yau na shiga uku, meye kuma nawa a cikin wannan shari'ar? Jin shiru alƙali ya ƙara magana ya ce shin Hajiya Nafi ba ta nan ne? Ita tana cikin nan, idan tana cikin nan ta fito, idan kuma kika ƙi fitowa to lallai fushin kotu za ta hau kanki. Babu inda baya rawa a jikinta, kai hatta miyan bakinta rawa yake yi. Jikin Nafi ya yi sanyi, da ƙyar ta iya ƙarasowa wajen da ake tsayawa. Barista ya ce meye sunanki da kuma matsayinki a wajen Alhaji Aliyu Musawa? Nafi ta ce ni sunana Hajiya Nafisa Muftahu Aliyu, Aliyu kuma yarona ne wanda yake yaron mahaifina ta fannin kasuwanci. Barista ya ce to ko za ki iya gaya mana zaman da kuka yi na ɗan wasu shekaru da suka wuce? Ta ce tun aurena da Aliyu na riga da na fahimci ba mai gaskiya ba ne, ko kusa babu tsoron Allah a idanunsa. Sau da yawa nakan kama shi da laifuka marasa kyau, amma sai na rufe a matsayinsa na mijina. Ni kaina na lura da safarar mutanen da yake, don da yawa ya sha shigo min da ƙananun yara gida sai ya ce min wai gidan marayu zai kai su. Daga nan ba na sake jin labarinsu. Lamarin maigidana ya yi ƙamari har ba da auren ‘yata ya yi ga Janar a kan ya rufa masa asiri a kamun da ya yi masa, shi kuma ya yarda domin ‘yar tasa burin mallakar duk wani ɗa namiji ne. Don haka sai ya ɓoye ya ci gaba da nasa binciken a ɓoye ba tare da ya bari shi mijin nawa ya san zagon ƙasan da shi Janar ɗin yake masa ba. Ya sa ya tura yaransa ƙauye aka ɗaura musu aure kan aure kenan. Bayan haka ne ya tafi Abuja, yana sauka aka kama shi da hodar Iblis, cocaine kenan. Barista ya ce amma ta ina duk kika san waɗannan bayanan? Domin na ga kina faɗa ne kamar a gabanki aka yi. Ta ce tabbas wasu a kan idona aka yi, wasu kuma ba a kan idona ba. Ya ce yanzu za ki iya faɗa min su waye suke da ikon ba da aure tsakanin dangin uwa da na uba? Ta ce na uba in har suna raye. Ya ce to yanzu za ki iya faɗa min waɗanda suka zama waliyan 'yarki? Ta ce abokan mijin nawa su ne suka zama waliyan 'yar tawa. Domin kuwa mijina Aliyu bai ɗauki iyayensa a bakin komai ba, saboda su talakawa ne. Lauyan ya ce to na gode Hajiya. Ta ce ni ke da godiya, sannan ta koma mazauninta. Sannan lauyan ya juya yana kallon alƙali ya ce ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu da ta ƙara mana lokaci wajen gudanar da bincikenmu. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Alƙali ya gama 'yan rubuce-rubucensa da zai yi sannan ya ɗago yana faɗar, kotu ta ɗaga wannan zama zuwa ranar 19 ga wannan watan. Sannan kowa ya miƙe, 'yan jarida kamar dama jira suke a tashi. Suka yayyabe Afnan suna faɗar, yanzu ranki shi daɗe, shin meye makomar wannan aure naki? Ta ce, wace makoma bayan an ɗaura min aurena ina tare da mijin da aka ɗaura min aure da shi? Wani ɗan jarida ya ce, shin ranki shi daɗe, kina son sa ko ko kin yi la'akari da wanda aka fara ɗaura muku aure da shi ne ya sa kike zaune da shi? Ta ce, duka biyun, kuma na yi la'akari da shi aka fara ɗaura min aure da shi ne shi ya sa. Can wani shi ma ya jefo mata tambayar da ta so ta sa mata ciwon kai. Ya ce, Hajiya, da alama dai zuciyar nan taki ta yi zurfi a kan son ɗan uwan nan naki ne da har kike tunanin da shi aka fara ɗaura muku aure. Alhalin Janar shi ne mutumin da aka fara ɗaura miki aure da shi, ko kuwa kina nufin ki ce ba gaskiya ba ne? Ta hasala, don haka cike da ɓacin rai Afnan ɗin ta ce, ka yi tambaya kuma ka ba ma kanka amsa, don haka ka yi tunani a kan tambayar taka. Ta wuce cikin ɓacin rai. Ɗaya daga cikinsu ya ce, bai kamata ki hasala ba Hajiya a kan wannan 'yan tambayoyin in har da ƙamshin gaskiya a ciki. Ba ta saurare shi ba ta yi gaba abinta. Hakan ya sa suka tare mahaifinta wanda aka turo a cikin keken asibiti. Sai kokawar zuwa yi masa tambaya suke yi. Yau yallaɓai, me za ka ce game da zargin da ake maka na safarar 'ya'yan al'umma da hodar Iblis, wato cocaine? Alhaji Aliyu ya yi murmushi yana girgiza kai ya ce, wannan duk sharri ne kawai na maƙiya. Wani ɗan jarida ya ce, to amma yallaɓai, ta yaya mai girma Janar ya zama maƙiyinka? Cikin zafin rai Afnan ta ƙaraso tana faɗar, ta inda marasa tausayi suka tsare mara lafiya suna masa tambaya. Haba, sai ka ce ba ku da tausayi, ku dubi halin da bawan Allah nan ke ciki, bai cancanci a ce kun tsare shi da tambayoyi a irin wannan halin da yake ciki ba. Ta dubi malaman asibitin da ke tura shi ta ce, ku kuma kuka biye musu, don Allah ku tura shi mu tafi. Wani a cikin 'yan jarida ya ce, duk dai kauce-kaucen akuya, ai akuya ce uwarta. Maganar ta daki zuciyarta amma sai bata nuna ba domin ta ƙagara da su bar wajen, kuma za mu ga iyaka ba dai nan da kwanaki 10 ba ne. Ba su ƙara kula su ba suka yi gaba abinsu. Da yamma Afnan na cikin asibitin, don sai a yanzu take sanar da Inna da Malam halin da ake ciki. Hankalinsu ya tashi sosai, don daman tun da aka tafi da Adnan suke cikin tashin hankali. Su da ke hankalinsu yake tashe suke ta hidimar neman ɗan nasu. Hukumomin 'yan sanda kuwa har headquarters sai da suka je amma babu labari. Ko a yanzu da Afnan ɗin ta faɗa musu inda Aliyun yake, sai dai ba lafiya, hakan ya sa suka ƙara shiga tashin hankali mara misaltuwa. Sannan suka faɗa mata cewa gobe suna nan isowa asibitin. Afnan duniya ta yi mata ƙunci, ita kaɗai ta zauna ta yi tagumi, babu abin da take tunani sai rayuwarta ta baya. Rayuwar ta yi ta cikin farin ciki da walwala, yanzu ita ce a duniya ta juya ma baya haka. Yanzu haka so take ta ga halin da mijinta yake ciki. Ga shi Sadi ta ce wai an fitar da shi waje. Ko a wane irin hali yake yanzu oho. Sadi ta shigo asibitin tana cikin kayanta na 'yan sanda, inda wasu cikin 'yan sandan ke take mata baya. Hannunta riƙe da wata 'yar ƙaramar bindiga Afnan ta miƙe cikin jin daɗin ganinta sannan suka koma suka zauna. Afnan ta ce, wallahi kamar kin san cikin tunaninki yanzu nake Sadi. Tunanin maigidana ya sha min kai, burina kawai na je na gan shi, na ga halin da yake ciki. Sadi ta yi dariya gami da tafa kafaɗarta ta ce, I'm sorry ƙawata. Na san yadda kike ji yanzu, dole kaɗaici zai dame ki, amma insha Allahu komai ya kusa zuwa ƙarshe. Don kuwa likitan da ke duba shi ya sanar da ni cewa ya farfaɗo. Sai dai matsala ɗaya, ya yi losing ɗin memory ɗinsa gabaki ɗaya, ya rasa contact ɗin da ke ƙwaƙwalwarsa. Ta ce, sai dai ba komai, komai zai daidaita. Wani baƙin gilashi ne a fuskarta, ta sako wasu matsatstsun kaya ta wani ‘yar yalolon gyale tana tafe tana taunar cingom. Ta iso asibitin. Escort ɗinta na take mata baya sai muzurai suke. Gaban Afnan ya faɗi don ba ta san yau ko da me ta zo ba. Ta ƙaraso har gaban nata tana ƙare mata kallo. In ka gan su ka rantse ka ce ba uwa da ‘ya ba ne, cewa za ka yi ƙawaye ne ko kuma ya da ƙanwa. Dan nufi jikinta girkakken jiki ne, ba za ka taɓa iya cewa ta ajiye yaro ɗan shekara 5 ba.
Ta ja wani dogon numfashin mugunta tana ƙare ma Afnan kallo ta ce, lallai yarinya, kin guji arziki, kin faɗa ma tsiya. Na saka ki a cikin daula kin fito kika faɗa ma tsiya. Tabbas kin yi kuskure da har kika guje min, kika bi ubanki wanda a yanzu yake tafin hannuna. In na so ya rayu, in kuwa na juya kambuna a yanzun sai ya bar duniya. Lallai ina tabbatar miki da kin yi zaɓen tumun dare, kuma a sannu za ki tabbatar da hakan. Dan daga ke har mahaifin naki sai ruwan da za ku kurɓa ya gagare ku. Ba dai da ni za ku ja ba? Ai duk wanda ya ja da ni to shi ne zai sha wuya, kuma na rantse miki sai kin ɗauka ba ni ce mahaifiyarki ba, domin ƙiyayyar da zan nuna wa babban maƙiyina irin ta zan nuna miki. Kuma a bainar jama'a, don na yi rantsuwa duk wanda ya nemi rushe min duniyata to tabbas sai na fara rushe tasa. Kuma na rantse miki ni da ke. Ta murza 'yan yatsun da suka yi ƙara ta ce, kukan kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ke ganewa. Ta juya ta fice tana masu dariyar mugunta ita da mahaifin nata. Escort ɗinta suka rufa mata baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.